Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi da al'ummar duniya ma ta musulmi baki ɗaya da musulman ma da ba musulman ba, muna mana fatan alkhairi da fatan kowa na nan lafiya. Ina gaishe da kowa da kowa, musamman masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina mana fatan alkhairi, barkanmu da shiga sabuwar shekara. Afuwan, ina ta so in ɗan kawo mana jawabi, amma kun san komai sai mahalicci ya aminta ya yadda yake yiwuwa. To insha Allahu, kamar yadda na kawo ɗan guntun bayani da kuma cikakkiyar harka ta dafa'i sosai a wannan na wannan shekara, to ga jawabi akan hasashe na malamai na ruhi da malamai na falaki a kan abubuwan da aka yi hasashen zai faru a wannan shekara da muke ciki. To, idan za mu fara magana akan malamai na ruhi, to malamai na ruhi sun yi duba irin nasu ta ɓangare daban-daban. Misali, wane bayani ya fita a ciki? Duba da cewa waɗannan halittu da suke duniyar ko burji da yake arewaci, wanda yake Suban, halittun da suke cikin wannan duniya da ake kira Alpha Draconic, kasancewar za su ƙara yaɗuwa a cikin wannan duniya da muke ciki, kuma mukan iya ganin burjinsu ko kuma tauraruwarsu idan muka ɗaga kanmu da daddare muka kalli arewa, akan iya hango ta, tana da nisa na tafiyar dubunnai. To, za su ƙara yawa a cikin wannan duniyar, kuma hakan shi ya sa mutanen da idan muka kula za mu ga tsofaffi da musamman na ƙauyuka da wasu ma a cikin gari, za mu ga ko abinci ne ana son a samu ko shinkafa ne a sa mata manja a ba wa ƙadangaru, saboda su sun san me suke gaskiya. To, su waɗannan halittu da suke Alpha Draconic dama halittu ne masu kama da ƙadangaru, ko in ce jemagai. To, duk dai yanayin tafiyarsu kenan. Suna da ɗabi'unsu irin na ƙadangaru ko jemagai. To, malaman ruhi sun yi bayani akan cewa za a samu yawaitarsu a wannan shekarar, a shigowarsu cikin wannan duniyar, tunda dama suna nan a unguwar taurarinmu, kuma akwai wasu a cikin wannan duniya, to za su ƙara yawa. Shi ya sa ɗabi'un ƙadangaru ko jemagai zai taɓa bil'adaman wannan lokacin, tunda dama akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninmu. Shi ya sa kuka ga muna rayuwa da ƙadangaru a cikinmu. To, ba tare kuma da mun ji wani tsoro ko wani abu ba, kaɗan daga cikin mutum 100 da ƙyar za ka samu mutum 10 masu jin tsoron ƙadangare. Kasancewar akwai alaƙa tsakaninsu da ainihin bil'adama da Alpha Centauri, Alpha Draconic afuwan. To, su Alpha Draconic za su sauko wannan duniya tamu sosai, shi ya sa masu mulki za a samu abubuwa dai na daban-daban wanda zan dawo in haɗa bayanan za a ji insha Allah. Sai kuma ɓangaren su malaman falaki. To, idan muka duba ta ɓangaren su ma malamanmu na falaki, sun kawo bayanai na faruwar abin da zai faru a wannan shekara. Abin da suka kawo a cikinsa a cikin wannan shekarar, ranar da ta faru farko da wannan shekara ta kama, ranar Laraba ce. Kuma mun san cewa Uɗaridu ce take wakiltar wannan rana. Sannan sun ƙara bayar da bayanai akan cewa burji rana da na wata ma duka suna cikinta. Sannan Sannan shekarar da ranar da wata suka haɗu a burjin, to sun haɗu ne a burjin Jadayu, duk a cikin fa wannan shekara, ma'ana dai burji na rana da wata sun haɗu a ranar Laraba, kuma wanda Jadayu ne yake afkuwa a cikin wannan ranar, kamar shi ke da mulkin wannan ranar. Sannan dalilin su na gaba shi ne burjin Mizanu shi ma zai samu shuhura da ɗaukaka a cikin wannan shekara. Hakan ne ya sa suka fitar da bayanai da za mu ci gaba da tafiya a kai. To, insha Allahu Rabbi, idan na ce zan ɗauki bayanin in haɗa da na su malaman ruhi da malaman falaki, shi ne kamar haka insha Allah. Da farko dai akwai wasu halittu guda biyu wanda a yanzu dai guda ɗaya aka fi tabbatar da zuwansu. Amma mafi yawanci mutane suna ta'ammali da su, amma wasu ba su san ko me suke ɗauka ba ko me suke nufi ba a wannan duniya. Amma ana zama da su a cikin wannan duniya, kuma za su taka rawar gani a wannan shekara, a wannan lokaci na 2025. A wannan shekara ana sa ran za a samu ƙarfin iko, ko in ce ƙarfi ga masu mulki ko masu iko ko mawaƙa ko masu son yin shuhura ta ɓangaren waƙa ko magani ko kuma harshe, wanda harshen su zai yi sanadin ɗaga su sama, da wasu sana'u, musamman idan ana tallata su a social media. Kamar yadda na faɗa, zan dawo ina haɗe bayanin da na malaman ruhi da na malaman falakin, amma insha Allah za a fahimci abin da yake ciki. To, sannan kuma ana sa ran su a wannan shekarar malaman ruhohi da malamai masu amfani da ruhani ko aljanu da malaman falaki za su sami ƙarfin iko sosai da mabiyansu. Sannan kuma abin gudu nan ma akwai mayu da masihirta da bokaye da maƙaryata za su samu ƙarfi a wannan shekarar, sai dai a ce Allah ya kiyaye. Dalili kaɗan shi ne masana falaki sun yi bayani, sannan masana ruhi su ma sun yi bayani a taƙaice. Za a sami ƙarfin iko na fasaha a wannan duniya, kuma su Alpha Draconi za su shigo. Mazaunan Alpha Draconi da suke zama a duniyar Orion su ma za su ƙara dawowa wannan duniya tamu ta sarara, kuma za su ƙara bayar da gudunmawa ga masu iko da kuma shiga jikin wasu domin aiwatar da wasu abubuwa. To, mu sani fa 'yan duniyar Suban, su Draconi kenan, ko in ce wanda suke a wannan burji, to za su zo da wani salo ne wanda za a ga za a yawaita samun matsaloli gurin haihuwa, kamar dai a ɓangaren haihuwa ko ɓangaren manyan mutane ko kuma masu shekaru za su yi ta rasa ransu. Za a samu yawan ciwon kai da ciwon mara ko ciwon gadon baya wanda ko ciwon ƙafa ma, wanda zai ta sanadin mutane suna baƙuntar lahira. Sannan kuma a wannan lokaci ana sa abubuwa masu nauyi kamar abubuwa na ci masu nauyi za su yi tsada, da dabbobi da abin da dabbobi ke bayarwa za su yi tsada. Amma 'ya'yan itatuwa za su yi arha, za su yawaita. Sannan kuma Allah ya kiyaye, za a sami yawan hatsari ko yawan samun matsala gurin haihuwa ko ma rasa rai gurin haihuwa. Sannan ƙarin jan hankali musamman ga masu faɗawa gonar da ba tasu ba, ma'ana masu fasikanci. Wannan karon, a wannan lokacin wannan shekara, za a samu yawan samun cututtuka da za su yi sanadin mutum ta ɓangaren cututtukan da ake samu ta ɓangaren jima'i. Sannan kuma masu auren ma su kiyaye, su kula da kansu da tsafta, domin wannan lokaci ne na samun yawan cututtuka da kuma yawan samun aljanu da bugewar aljanu. Sannan kuma a wannan lokaci waɗanda suke cikin ƙunci, cikin ikon Allah za su samu sauƙi, wanda suke cikin faraga kuma suna da ƙaramin matsayi, to idan ba su dage ba za su shiga wani yanayi da Allah ya kiyaye. Amma wanda yake da wani matsayi ko yake da wani abin hannu kuma ya dage, ko kuma talaka ne mai dagiya, to insha Allah idan ya dage zai samu alkhairai, idan ya yi sakwa-sakwa komai zai ƙwace daga hannunsa. A wannan shekarar za a sami bambance-bambance na wasu abubuwa, kamar misali a ce yawan fitowar wata annoba, ko kuma yawan sace-sace, ko yawan damfara da zalunci. To abubuwa dai na marasa daɗi dai da yawa ana sa ran za su afku, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Sai kuma a ɓangaren ababe na alkhairi, to masha Allah, ana sa ran duk da tsadar abubuwa da za a shiga, gaskiya akwai waɗanda za su yi arziki sosai a wannan shekarar, akwai wanda za su tara kuɗi, akwai wanda kuma za su samu kuɗi amma kuɗin ba zama zai ba, kuɗin ba zai zauna ba, sai dai za su samu kuma za su bibbiya buƙatunsu, za su bibbiya buƙatunsu, wasu kuma za su tara kaddara, za su samu kaddara, za su samu kuɗi. Wasu za su samu fashewar tauraro na samun arziki, na samun suna, na samun shuhura, na samun sani, a san su a duniya. Sannan kuma albishir ga 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa da abin da suke saidawa yana buƙatar sanyi, to za su samu riba mai yawa. Da kuma masu saida abubuwa masu nauyi. In na ce masu nauyi, misali kamar in ce kamar ƙarfe, kamar mota, kamar abubuwa dai irin waɗannan masu nauyi. To cikin ikon Allah su ƙasa haka, su fili, su gida, abubuwan da dai ka san kai ba zai ɗauka ba, to cikin ikon Allah za su samu sa'a, za su samu kasuwancinsu zai bunƙasa a wannan shekara. Na'am, sannan kuma ga ma'aikata, musamman wanda suke baristoci, a'a lauyoyi, a'a ma'aikatan jarida, a'a 'yan siyasa masu harshe, to gaskiya ana sa ran za su samu ɗaukaka, za su samu ƙarfi a wannan lokaci. Waɗanda ba su ji an ambaci nasu ba, da za su ƙara su ma haɗawa da ɗorawa da tallace-tallace a kafofin sadarwa, to za su sami alkhairai mai tarin yawa a cikin wannan shekara. Sannan kuma insha Allah akwai addu'o'i da aka ware domin a yi su, domin Allah Ubangiji ya kuɓutar da mu daga mummunan ji da mummunan gani da mummunan ƙaddara. Sannan kuma Allah ya kiyaye, kamar yadda na ce ana sa ran za a iya samun yawan hatsari, yawan ibtila'i da ganin imtihani ga ma'aurata, musamman sababbin aure wannan shekarar. To duka akwai addu'o'i da aka ware za a yi. Sannan kuma idan a wannan shekara ya kai wata na bakwai, ya kai wata na bakwai, to duk wani mai tunanin komai yana rushewa, to ya gwada ya gani, alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dace. Ko da a ce kasuwanci ne ya lalace, an yi an yi, ba kuma ina nufin yanzu a ja hannu a naɗe kar a yi ba wai sai lokacin ya, a'a, a ci gaba insha Allahu. Duk wanda ya ce zai taimaka kanshi a wannan lokacin zai dace. A wata na biyu duk wanda Allah ya taimaka ya dage da nema ma kansa wani kuɗi ko kuma wani kaddara ko neman bari ina son zan yi gida ko zan sai mota ko kuma zan kafa shago, to alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya dage zai kafa ɗin kuma zai kafu insha Allah. Da dai wasu bayanai makamantan haka insha Allah Afuwan don kar bidiyon yayi tsawo, a bidiyo na gaba da yardar Allah da amincewarsa gaba ɗaya addu'o'in za mu bayar na wannan shekara. Mun gode sosai, kar a manta da liking da subscribing da sharing. Ma'assalam, muna godiya.